بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أرسلنا إليهم رسلا قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Shugabannin ƙananan hukumomi da suka zo a kwamitin abinci suna buƙatan ganin su a nan jikin masallaci yanzu. Duk wanda suka zo shugabannin ƙananan hukumomi, Allah akwai kwamitin abinci suna son ganin su a nan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، فيا حراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, abun bauta na gaskiya, wanda ya turo mana jakadansa annabi mu manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya dan ya rinjayar da shi akan kowane addini, ko da kafirai da mushrikai ba sa so. Muna sake nana ta godiyanmu ga Allah mabuwayi bisa ga ni'imominsa da ya mana, ni'imomin da ba sa ƙididdiguwa, manya-manyan ni'imomi na gaba-gaba da ba sa mantuwa su ne ni'imar halitta da addini.
Wato halitta mu da Allah mabuwaye a cikin halittunsa a matsayin mutane. Allah, mun gode maka da wannan baiwa. Babban ni'ima da take wa kowace ni'ima jagora da Allah mabuwaye mana ita ce ni'matul Islam, wato ni'imar musulunci. Allah, mun gode maka da kai mu musulmi. Muna roƙonka, ya Allah, ka ci gaba da raya mu a matsayin cikakkun musulmi ahalis sunna. Ya Allah, in zaka kashe mu, ka kashe mu a matsayin cikakkun musulmi ahalis sunna. Ya Allah, in zaka tada mu, ka tada mu a matsayin cikakkun musulmi ahalis sunna, tare da jagoran ahalis sunna, annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka na wannan jiha mai albarka, jihar Adamawa, munasabar haɗuwanmu a wannan gari na Mayo Belwa shine wa'azi na jiha da wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Adamawa ta shirya a wannan gari ƙarƙashin jagorancin shugabanta na jiha, Alhaji Sahabu Magaji, da shugaban majalisar malamai, shehin malami Fadilatu Sheikh Imam Salihu, da majalisar agaji wadda Alan Ahmad Muhammad yake jagoranci. Kuma na ga duk gasu nan sun zo, kowa yana nan, hada shi da kankin kanshi sakataren marayu na ƙasa kuma sakataren wannan ƙungiya a wannan jiha mai albarka, Alhaji Usman Ibrahim. Duka kowa yana nan. Kamar yadda aka sanar kuma aka gani, mu ma Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da halartar wannan gagarumin wa'azi, mu da mataimakin daraktan da'awa na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Ismail Abdullahi Musa Kumo, da kuma sakatare na zakka da waƙafi na ƙasa wanda yanzu muka gama sauraron sa, Fadilatu Sheikh Dr. Abdulkadir Saleh Kazaure. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan haɗuwa tamu. Kaman wa'azuzzukan da aka yi, an gama wa'azi, amma an ba da umarnin cewa ni ma in taso in ce wani abu. Don haka sai na zaɓi irin wannan wa'azin da dakta ya yi, ni fahimta ta sai na ga ni ma in tunasar da mu wani abu da idan muka ci gaba da siffanta da shi, Allah maɗaukakin sarki zai so mu, sannan kuma zai taimaka mana bi iznillahi ta'ala mu fita cikin waɗannan matsalolin da muke ciki, waɗanda dakta ya tattauna a kansu da ma wasu waɗanda ba a faɗi ba. Kai, wannan sifa, wannan ɗabi'a, wannan umarni na Allah da nake so in tunasar da mu shi, da shi ne ainihin wato matsalolin rayuwa suke gyaruwa. Duk abin da ya lalace ya gyaru, wanda bai lalace ba Allah ya tsare shi kuma daga lalacewa ɗin. Allah maɗaukakin sarki ka gafarta mana. Menene nake so in tunasar da mu? Abin da nake so in tunasar da mu shine shi ɗan adam, Allah maɗaukakin sarki ne ya yi halittarsa. Da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi, sai ya faɗi dalilin halittar shi. Allah rama, menene dalilin halittar ɗan adam?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Tayyib, Allah maɗaukakin sarki ya ce ba mu yi halittar mutum da aljani ba illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da bauta, in ji Allah maɗaukakin sarki. Sai dan su bauta min, illa liya'buduni. Sheikh Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da gafara, ya ce illa liya'buduni ma'anahu illa liyuwahhiduni fil ibada. Na halicce su ne sai dan su kaɗaita ni ni kaɗai, su kaɗaita Allah shi kaɗai da me? Da bauta. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba ma nufin wani arziki a gare su koko wata ciyarwa, dan shi Allah mai girma da ɗaukaka shi ke azurtawa kuma shi ke da ƙarfi tabbatacce a cikin arzikin nasa. Allah ka gafarta mana.
Ɗaya daga cikin nau'uka na ibada wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake son bayi da shi nake so in tunasar da mu, kuma koyaushe ɗan adam yana da buƙatuwa zuwa ga wannan abin. Wani abu ne wannan? Shine addu'a. Shine me? Shine addu'a. Ɗan adam duk inda ka gan shi, duk halin da yake, yana nan yana da buƙata a gurin Allah Ubangijinsa. Duk irin yadda ka gan shi, cikin mulki ka gan shi, yana da buƙata addu'a. Cikin ƙoshin lafiya yake, yana da buƙata addu'a. Kuɗi ya samu, yana da buƙata addu'a. Duk irin yanayin da ya samu kanshi, yana nan dai yana da buƙata a wurin wa? A wurin Allah Ubangijinsa. Sifantuwa da sifa ta addu'a abu ne wanda yake gwada cewa bawa yana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Alama ce ta cewar bawa zai tsira daga azaba Allah, zai gama lafiya idan yana me? Idan yana siffantuwa da wannan sifa ta ibada. Me yasa na ce duk ɗan adam inda yake, kowace halitta, kowane mai rai duk inda yake, yana da buƙatuwa zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka? Hadisi ɗaya, hadisin da Imamu Muslim ya fitar da shi, hadisi na 2577 a cikin littafin Sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mashi a hadisi na ƙudusi. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗin matsayin wa? Matsayin bayi a gurin shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu. Dukan ku bayi batattu ne ku, sai wanda na yi wa gamdakatar, na yi me? Na shiryar da shi. Duk wanda ka gani akan shiriya, to Allah Maɗaukakin Sarki shine ya shiryar da shi, ba kowa ba ne ya yi mashi me? Ya yi mashi wannan shiriya. Wace shiriya ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanti da ita, wadda shi kaɗai ne yake iya yi maka ita? Shiriya taufiqiyya, shiriya ta gamdakatar, ka zama ka samu dacewa a rayuwa, kana kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, ka fita cikin ɓata na kafirci, ɓata na shirka, ɓata na bid'a, ɓata na son zuciya, ka fita cikin kowane irin nau'i na ɓata. To wannan Allah Maɗaukakin Sarki ne ke yi. Yaya za ka gane haka? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innaka, lalle tabbas kai sallallahu ta'ala alaihi wasallam, baka iya shiryar da wanda kake so da shiriya. Shiriya ta gamdakatar, wanda zai yi imani ya kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, ya yadda da jakadancin da na turo ka da shi, in ji Allah, baka yin wannan. Sai dai wannan aiki na wane ne? Aiki ne na Allah. Walakin Allah ya hadi man yasha. Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda yake shiryarwa. Allah ka shiryar da mu. Akwai shiriya wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa bayinsa suna yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan shiriya. Kai ma kana yi, shi ma yana yi, ita ma tana yi. Allah Maɗaukakin Sarki shiriyar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake iya yi, ita ce shiriya ta ainihin wato yin bayani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa innaka latahdi ila
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lalle tabbas kai kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah Maɗaukakin Sarki ka shiryar da mu. Don haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake roƙon Allah mai girma da ɗaukaka mai shiriya, yake roƙa wa wannan al'umma ɗin mai shiriya. Saboda me? Baiwa ce ta Allah. Kowane lokaci kana da buƙatar ka nemi Allah mai girma da ɗaukaka ya shiryar da kai.
Allah maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Shine Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dalun, dukkan ku batattu ne, illa man hadaitahu, sai wanda na shirye. Fastahduni ahadikum, ku nemi in shiryar da ku, ku roƙe ni shiriya sai in shiryar da ku. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da al'umman mu, Allah maɗaukakin sarki ka shiryar da mu hanya kama daidaiciya. Allah mai girma da ɗaukaka a wannan hadisi sai yake cewa ya ibadi kullukum ja'i'un, dukkan kuma yunwata ne, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar. Kowa mayunwaci ne, ba wani wanda ya isa ya mallaki me, ya mallaki abinci wanda zai yi wa kanshi maganin yunwa, balle ma ya yi wa iyalan shi, balle ma ya yi wa wani. Sai wa? Sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya ciyar. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku nemi ciyarwa ta, in yi me? In ciyar da ku. Ku nemi ciyarwa ta. Kenan wa ake roƙo ya bada abinci? Wane ne ya mallaki abincin? Allah maɗaukakin sarki. Duk abin da kaga ana ci, Allah maɗaukakin sarki shine ya bada shi, shine yayi me? Shine ya bada shi. Allah ramma, sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa afara'aytum ma tahruthun?
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Allah mai girma da ɗaukaka ce kai ku bani labari manoma, ina manoma, ina ƙwararru masana harkar wato noma, waɗanda suka ƙware, waɗanda suka san yadda ake wanke iri, waɗanda suka ƙware wajen da samar da taki mai kyau. Ina ƙwararru a harkar noma, ina manoma? Allah maɗaukakin sarki ya ce kai ku bani labarin abin da kuke nomawa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku ne kuke tsirar da shi ko kuwa mu ne? Ku ne masu tsirarwa ko mu ne? Ka gama, ka je ka samo iri, ka sa taki, ka yi duk irin abubuwan da za ka yi, an shuka. Da Allah, wane ne wanda a cikinku yake zuwa ya tsiro da wannan ƙwaya idan kun sa? Wane ne ke zuwa ya fito da wannan tsiro ɗin? Ansa a nan ita ce Allah mai girma da ɗaukaka shine yake tsirowa. Wannan kaɗai, ko ba mu tafi da faɗi ba, ya isa ya ganar da kai cewar Allah maɗaukakin sarki shine yake me, shine yake ciyarwa. Don haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ku bayina, ku nemi samun abinci wadatacce a gurina, ni za ku roƙa. Allah maɗaukakin sarki ya ce shi za a roƙa ya bada me, ya bada abinci. Don haka idan mun tashi maganar abinci a ƙasar nan, musamman mu al'umman musulmi, mu riƙa roƙon wanda yake da abincin na haƙiƙa kafin me, kafin yin kowace magana. Mu roƙi Allah mai girma da ɗaukaka ya bamu abinci. Ya Allah, ka sanya wa damunan nan tamu albarka. Allah, ka bamu abinci mai yawa mai albarka. Allah, ka azurta mu da kanka. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ku nemi ciyarwa ta sai in ciyar da ku, ya ku bayina. Allah maɗaukakin sarki yake cewa kullukum arin illa man kasautuhu, dukkan ku tsirara kuke sai wanda na yi wa sutura. Kowa tsirara yake, tsirara kake a wajajen sutura ta sanyawa da kowane irin rufin asiri. Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai ne ke iya me, ke iya suturta ka. Don haka idan ka tashi neman rufin asiri, idan ka tashi neman sutura, kana da buƙata ne zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ka roƙi Allah ya baka sutura dawwamamma. Ka roƙi Allah mai girma da ɗaukaka ya rufa maka asiri. Sutura ta haƙiƙa wane ne ke yin ta? Shine Allah mai girma da ɗaukaka. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa ku roƙe ni, ni kuma zan suturta ku. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-laili wan-nahar, kowane daga cikin ku mai kuskure ne dare da rana. Dukkan ku masu kuskure ne, inji Allah mai girma da ɗaukaka. Kuna yin kuskure dare da rana, inji Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya saka wa Dr. Abdulkadir da alkhairi. Yanzu ne yake magana akan waɗannan malamai masu me, masu bin diddikin ina kuskuren wanda, ina kuskuren wane yake. Ashe babu wani wanda bai yin kuskure.
Sadda kake yin gyaran kuskuren na wani, sannan kake faɗawa naka. Wani wanda yake ganin nakan yana nan. Ashe menene aikinka? Addu'a. Ashe menene aikinka? Bin hanyar da za a yi gyara ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ka shiryar da mu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku masu yin kuskure ne dare da rana. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kau ni ne mai gafartawa zunubi gaba ɗaya. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku nemi gafara ta sai in gafarta maku ya ku bayina. Kenan duk wanda ka sani yana neman gafara, babu mai yin gafara sai wa? Sai Allah. Kada ka yadda, kada ka yadda wani ya zo ya bugi ƙirji ya ce maka taho nan, in ka taho tare da ni shikenan ba matsala. Wallahi akwai matsala. Kada ka yadda wani ya zo ya ce zai ɗauke maka zunubinka, ƙarya ne. Kada ka yadda wani ya ce maka in dai yana nan to ka je ka sheƙe ayarka ba abin da za a yi, ba gaskiya ba ne. Babu wanda ake roƙo gafara sai wa? Sai Allah. Roƙon gafara, yin gafara haƙƙi ne na Allah mai girma da ɗaukaka, ba a roƙon kowa sai Allah. Allah ka gafarta mana. ‘Yan uwa masu albarka, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku nemi gafara ta sai in gafarta maku. A cikin hadisin ƙudisi ɗin nan sai Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin, da a ce na farkonku da na ƙarshe, mutanenku da aljanunku, kamu a ku tsayu ala sa'idin wahidin, a wani guri guda ɗaya, na farkonku, mutanenku da aljanunku da na ƙarshe, ku samu guri ɗaya ku tsaya. Me za ku yi a wannan gurin guda ɗaya? Fas'aluni, sai ku roƙe ni. Kowa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki buƙatarsa ta duniya da lahira. Ya roƙi Allah ya ƙure gurin shi duka. Da Allah tunana ka ji irin buƙatunka kai. To ba kai kaɗai ba fa, da kai da duk mutanen garinku, ba wai mutanen garinku kaɗai ba, da kai da duk mutanen jiha ku, ba wai mutanen jiha ku ba, da kai da duk mutanen ƙasar ku, ba mutanen ƙasar ku ba, da kai da duk mutanen duniya, da mutanen da aljanu, daga farkon halitta zuwa ƙarshe, kowa ya roƙi Allah mai girma da ɗaukaka tasa buƙata. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce zan iya biya wa kowa buƙatarsa daga cikinku, kuma in na biya maku wannan buƙatar, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wannan wa biya maku buƙatun naku da na yi ba zai tauye komi daga arzikin da nike da shi ba, sai dai me? Sai dai ya zamana in ya ragu kaman a sanya allura a cikin teku a tsame ta. Idan za a ga wannan tsinin allura ya rage ruwan teku da wani abu, to bayan na gama biya wa kowa buƙatarsa, za a samu abin da ke gurina na arziki ya ragu. Allahu akbar, Allahu akbar. Kenan Allah mai girma da ɗaukaka bayarwa, ciyarwa, azurtawa, ba da duk abin da ka san halittu suna da buƙata, Allah Maɗaukakin Sarki wannan abin da yake yi baya rage komi gurin shi. Ya ishe ka misali mana, dibi daga sadda Allah mai girma da ɗaukaka ya fara halitta halittu, yake ba su me? Yake ba su lafiya alaramma, yake ba su ruwan sha, yake ba su abinci, yake ba su iska, yake ba su hasken rana, yake ba su hasken wata, yake ba su, yake ba su, yake ba su. Har yanzu babu abin da ya kasa, babu abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya tsaya da badawa. Me ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka ya zama haka? Abin da ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka ya zama haka ya bayyana mana a cikin surati Yasin alaramma. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innama amruhu iza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له، إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce shi al'amarinsa fa yadda yake, idan ya yi nufin wani abu ya kasance, Kawai abin da zai ce wa wannan abin kun fayakun, kawai sai ya ce zamo, kawai sai wannan abin ya yi me? Sai wannan abin ya zamo. Babu wata matsala. Shi ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka abin da ke gurin shi baya raguwa. Shi ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka idan ka siffanti da siffa ta rashin roƙon Allah ma, to Allah baya son ka. Idan kuka siffanti da siffa ta rashin roƙon Allah, ta rashin yin addu'a, to Allah Maɗaukakin sarki baya son ku. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ka gaya masu cewar Allah mahalicinku bai damu da ku ba, Allah baya son ku, Allah ba ruwan shi da ku in banda nacin ku ga addu'a, in banda addu'o'in da kuke yi. Allah madaukakin sarki ya ce kun ƙaryata wannan, Allah ba mu cikin waɗanda suka ƙaryata. Allah ya ce sun ƙaryata. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce duk al'ummar da ta ƙaryata, ta siffanti da siffa ta rashin yin addu'a, ta rashin komawa zuwa ga Allah da al'amuranta, Allah madaukakin sarki ya ce azaba Allah, musiba a nan duniya za ta tabbata a kansu. Sannan za su koma a lahira su shiga cikin me? Su shiga cikin azaba Allah. Shi ya sanya saboda yalwa Allah da yake da ita, yake me? Yake hushi da bayin da ba sa roƙonsa. Za ka gane yalwa Allah a ƙalƙashin me? A ƙalƙashin wannan hadisi. Za ka gane buƙata tawa ta bayin Allah a ƙalƙashin wannan hadisi. Shi ya sanya Imamu Muslim ya fitar da hadisi a cikin ainihin wato sahihin littafinsa.
Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa ya kawo kissar wani mutum a ƙarƙashin wannan aya. Wannan mutumin yana tafiya sai ya haɗu da wani ɗan ta'adda. A ina? A cikin daji. Wannan ɗan ta'addan yana kashe mutane, yana ƙwace dukiya. Wannan ɗan ta'addan ya yaudare shi, ya ɗauke shi akan abin hawansa, akan dokinsa, sai da ya shiga da ya ce, "Ina wanda zai fidda kai daga gare ni yau?" Ya ce, "Kashe ni za ka yi?" Ya ce, "Ai ka gama." Ya ce, "To ka anshi abin hawan nawa mana da dukiya ta ka bani." Ya ce, "Ai ba kai kaɗai ba ne farau, na kashe adadi mai yawa." Ya ce ya kashe adadi mai yawa, don haka kai ma ka gama. Yi bayani in kana da wani bayani. Ya ce, "Bayanin da nake da shi, da Allah ko za ka taimake ni in yi sallah raka'a biyu kafin ka kashe ni?" Ya ce, "Sallah kamar wannan shi kenan, amma maganar baka wani abu ko ka tafi da rayuwarka ko abin hawa ko wani abin da ka zo da shi," ya ce, "a nan gurin babu, ka gama kawai." Ya ce, "Maganar sallah raka'a biyu ka yi." Wannan bawan Allah ya ce, "Ina nan na kabbara sallah, in yi wancan tunani, in yi wancan tunani, na sa goshina a ƙasa, ba abin da na tuna sai wannan aya, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka. Karrin alarama, amman yujibul mutarra idza da'a.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah madaukakin sarki sai ya sa wannan bawa nasa sai ya tuna wannan aya. Ba abin da ya yi a cikin sujadarsa sai ya karanta wannan aya, ya hararo ikhlasi, ya gane cewar Allah madaukakin sarki shi kaɗai ke yin wannan. Ya ce, "Allah, gani ina da matsuwa, gani ina cikin buƙata, ya Allah ka kawo min agaji." Ya ce, "Ina nan ina sallama sallah," ya ce, "kawai sai na ga wani mahayin doki ya zo da mashinsa kawai, yana zuwa ya zo ya caka wannan ɗan ta'adda, ya gama da shi, ya kashe shi. Bayan ya gama da shi," ya ce, "sai na tambaye shi, ya ce, 'Wai kai kam daga ina kake?' Ya ce mashi, 'Ni wanda ke ansawa wanda ya matsu shine ya turo ni in kuɓutar da kai.'" Ya wuce, wane ne ya turo shi? Allah. Allah maɗaukakin sarki shi ke iya yaye kowace damuwa. ‘Yan uwa, duk sanda al'umma ta ƙyale yin addu'a, duk sanda al'umma ta ƙyale komawa zuwa ga Allah gaskiyar komawa, za ta zauna cikin damuwa da baƙin ciki wadda bata san sanda za ta gushe mata ba. Da wannan nake yi wa kaina nasiha da sauran ‘yan uwa cewa damuwar da muke da ita a cikin ƙasarmu, kowace irin damuwa, mu sanya damuwa a cikin addu'o'inmu, mu koma zuwa ga Allah gaskiyar komawa, Allah zai mana magani. Musamman matsala wadda yanzu ta bayyana a fili, matsala da muke fama da ita ta matsalar tsaro. Ashe matsalar tana nan ko ina, tana cikinmu, tana cikinsu, tana can, tana can, tana nan a ko ina. Me zai gwada maka haka? Dibi abin da ya samu ɗan uwa a jihar Yobe. Dibi abin da ya shafi ɗaya daga cikin malamanmu a jihar Yobe. Jibi yadda jami'in tsaro, soja, wanda ke cikin aiki, ta yadda ya yi muguwar shiga da yaudara da ha'inci, ya nemi agajin ɗan uwa, ya ba shi agaji, ya ɗauke shi, ya je ya yaudarar da shi, ya sa bindiga ya kashe. Ire-irensu suna nan a ciki. Ya Allah, mu sanya jami'an tsaron Najeriya a cikin addu'a. Duk wanda yake lalatacce ne, Allah a saninka ka san lalatacce ne, baya kishin ƙasar nan, baya kishin al'ummar nan, gurɓatacce ne, Allah maɗaukakin sarki ka shiryar da shi in ka san zai shiryu. Ya Allah, wanda ka san ba shiryayye ba ne, Allah ka hutar da mu daga sharrin shi yadda ka so. Wannan bawan Allah, wannan malami, Allah ya sanya ya yi shahada, Allah ka karɓi shahadar shi. Kira da muke ta yi zuwa ga gwamnatin tarayya, ɗazu na ga wani labari, Allah ya sa gaske ne. An ce rundunar sojojin Najeriya ta yi me?
Ta kore su daga aikin soja. Allah ya sa gaske ne. Allah ya sa gaske ne wannan labarin, ban tabbatar ba. Allah ya sa gaske ne. Saura Allah ya sanya a biyo a hukunta su, a yi masa adalci, a hukunta su da irin tanajin da doka ta yi a kansu, dokar Najeriya irin tanajin da ta yi a kansu, a hukunta su da wannan hukuncin. Wannan shine adalci. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka kuranye mana kowane irin bala'i. Allah madaukakin sarki ka kuranye mana kowace irin damuwa, ka kwararo mana arziki mai yawa mai yalwa, ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.